Yanzu ƙarfe 10 na dare za ku saurari labaran Malam Zubairu. Ba shirara muku ta zame ba, da gaske nake. Jihar Yobe, wadda aka fi sani da Dubai ɗin Najeriya, ta fi kowace jiha morewa mulkin demokuraɗiyya a Najeriya, ganin irin ci gaba take samu ta kowane fanni na rayuwa. Ɗaya daga cikin darussan da zamu koya daga shugabanninta shine da ta dage wajen samawa jama'ar ta ruwan famfo. Saboda tsabar wadatar ruwan famfo, mutanen jihar har sun gaji da amfani da shi, sun koma sayan ruwa a wajen 'yan garuwa.
Muna siyan kuskus 5,500.
Kuma a rana kuskus nawa kuke siya a gidanku misali?
Gaskiya muna siyan kusan uku ma.
Yanzu zaka ji da ruwa ko zaka ji da abinci zuwa gida. Gaskiya muna cikin yanayin hali gaskiya har ga Allah.
Ba sai na gaya muku ba, wannan ruwa ya fi na famfo lafiya da amfani ga jiki. Sakamakon haka ne mutane ke tururuwa domin komawa jihar Yobe da zama saboda irin kayan more rayuwa da gwamnatin jihar ta tanadar. Ba ɓangaren ruwan famfo ba kawai mutanen Yobe suke morewa a halin yanzu, har da ilimi wanda ya sa ake yabawa gwamnan jihar wanda yake zaune yanzu haka a cikin birnin Damaturu. Ƙalubalenku ragowar gwamnonin Najeriya, kuma ku yi ƙoƙari ku zama kamar gwamnatin jihar Yobe yadda za mu saka ku a cikin wannan shiri na labaran Zubairu domin kowa ya gani.